نحمده تعالى أدبنا بالقرآن وهدانا إلى صراط المستقيم بالآيات البينات، وشرع لنا في الإسلام ما هو سلاح المعاش والمعاد. نحمده تعالى ونشكره على نعمه، ونصلي ونسلم على حبيبنا المصطفى سيد الأولين والآخرين، خاتم الأنبياء وإمام المرسلين، مرسل رحمة للعالمين، نبينا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، رضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin ni'imarsa da rahamarsa a kanmu ya rayar da mu zuwa wannan lokaci mai tarin albarka. Ga mu a yau mun haɗu a wannan farfajiya masallacin mai tarin albarka, masallacin Prince and Princess Estate a wannan Kaura District, babban birnin tarayya Abuja, Nigeria, domin gabatar da ibada ta sallar Juma'a, wanda yawmul Juma'a ranar idi ce ga dukkan musulmin duniya. Idan Allah ya nuna maka Juma'a kuma ka fito kai wankan Juma'a, ka sanya sutura, ka sa turare, ka shigo masallaci, Allah ya azurta ka ka gabatar da raka'a, sallah raka'a guda biyu na nafila kafin shigowar liman, sannan ka samu nutsuwa domin sauraron huduba, ka ji saƙon Allah daga cikin huduba, to wannan Allah ya baka babban daraja, ya baka babban karamci, sannan ya baka babban ɗaukaka, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa duk wanda ya samu wannan daraja, daga Juma'a guda zuwa wani Juma'a za a gafarta masa zunubansa matuƙar da ya nisance kaba'iri. To mun gode wa Allah, Allah ya kaddare mu cikin wanda suka muri wannan damar har muka samu natsuwa domin mu saurari sako daga cikin huduba. Saƙon mu har wa yau, tunda mun shigo sabon shekara addini, muna wa juna gargaɗi da tunatarwa game da musabanta imanin, tajdidul iman, bisa ga kiran da Annabi sallallahu alaihi ya mana cikin hadisin ingantacce, hadisin da aka samu daga wurin Imam Ahmad, Muslim Imam Ahmad, wanda Imamuna Albani rahimahullahu rahmatan wasiya ya inganta shi a cikin Jami'us Sahih, wanda ya tabbatar muna a cikin wannan hadisin cewa Annabi ya karantar da mu cewa jaddidu imanakum ya ibadallah, da ku sabunta imaninku ya ku bayan Allah. Jaddidu imanakum ya ibadallah, ku sabunta imaninku ya ku bayan Allah. Faqila ya rasulullah, sai sahabbai suka tambaya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kaifa nujaddidu imanana ya rasulullah, yaya za mu sabunta imanin mu? Kai muna kira mu sabunta imanin mu, ta za mu sabunta imanin mu? Sai Annabi ya ce qulu la ilaha illallah thumma istaqimu. Ku ce la ilaha illallah thumma istaqimu, sannan ku tabbata akan wannan kalma. Allah ka kara tabbatar da mu akan wannan kalma. Saboda haka wannan kalma kalmatu tauhidi kenan. Nabi ya ce mu jaddada imanin mu, mu sabunta imanin mu, mu faɗi wannan kalma ko da yaushe, mu fahimci ma'anarsa, mu yi aiki da ma'anarsa, korewa ne da tabbatarwa. La ilaha, babu abin bauta da gaskiya a cikin itace ne. La ilaha illallah, la ilaha, babu abin bauta da gaskiya cikin mala'iku, babu abin bauta da gaskiya cikin aljani ne. La ilaha, babu wani abin bauta na gaskiya cikin duwatsu ne ko ƙoramin duniya ko gumaka, babu su gaba da. Allah ya kore su da wannan kalma. Allah ya rusa su gaba da duk wani abin bauta ko bayan la ilaha, korewa ce gaba ɗaya, an kore maka dukkan wani abin bauta kuma bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya tabbatar, tunda ko aka kore la ilaha, sai aka ce illallah. Wane ne bauta na gaskiya ya cancanta gare shi sai Allah kaɗai? Wa za ka tabbatarwa da bauta lailan wa nahara, Zahiran wa batina, ifradan wa jam'an. Kai kaɗai ne ko kana cikin jama'a, cikin dare ne ko a wuni, a ɓoye ne ko a bayyane, ba wanda za ka tabbatarwa da bauta in ba. Bautan nan kuma a zuciyarka ne Allah kaɗai za ka yi wa, a gangan jikinka ne Allah kaɗai za ka yi wa, za ka fita a baki ne yadda Allah kaɗai za ka ne. Ka yi aikin ibada kana nuna ma wasu bayan Allah su gani ko su yabe ka, ko su gani ko su ba da shawara, su ba da labarin abin da ka aikata wurin wasu. Wannan bai kamata ya zo zuciyarka ba a lokacin da kake wa Allah ibada. Idan ko kai wa Allah bauta haka yaba maka, za ka gode wa Allah. Dama ka sa ikhlasi a zuciyarka, baka yi don a bauta ba, baka yi don a yaba ba, amma gashi ka yi an yaba, sai ka ce a yabi Allah, a gode wa Allah. Idan ko kai aka tuhume ka, aka zage ka, aka bata maka ne, ba za ka yi fushi ba. Dama don Allah kake yi, yawwa, neman yadda Allah kake yi, ba za ka fasa ba, ba za ka daina ba, domin wanda ya fusata kai bata maka rai ba don shi kake yi ba. Idan ko ya bata maka rai ka ce ka daina yi, a to da ba can da don shi kake yi kenan. Amma in don Allah aka yi, ko an bata maka rai ko an fusata ka, don Allah kake yi, za ka dage a lokacin, za ka ƙara daura zariyarka, ka dage a cikin aikin ibada da kake yi, domin kana neman yadda Allah da shi ne. Wannan shi ne kalmar la ilaha illallah. Yana gyara mana ibada, yana gyara mana zuciya, yana gyara mana gangan jikinmu, yana ƙara tabbatar da imani a zuciyarmu. Saboda haka kalmar tauhidi shi ne ginshikin al'amari gaba ɗaya a rayuwarmu. Domin tabbatar da tauhidi ne Allah ya saukar da littattafansa, kuma ya turo da manzanni gaba ɗaya a faɗin duniya tun farkon duniya saboda tauhidi ne. Wannan kalmar la ilaha illallah, ba wani manzo ko annabin da bai faɗi wannan kalma ba ya zo duniya. La ilaha illallah Nuhu rasulullah, la ilaha illallah Ibrahim rasulullah, la ilaha illallah Dawud rasulullah, la ilaha illallah Sulaiman rasulullah, la ilaha illallah Musa rasulullah, la ilaha illallah Isa rasulullah, la ilaha illallah Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dukkan annabawan Allah sai sun faɗi wannan kalma. Sai ya Annabi Musa alaihi salam, Annabi Musa alaihi salam ya ga wani bawan Allah yana addu'a yana kuka a cikin sallah, yana addu'a yana kuka a cikin sallah. Sai kuma ya ce da ikon karɓan addu'a da hannuna yake, da na karɓi addu'a wannan bawan Allah saboda damuwarsa da kukan da yake a wannan. Annabi Musa da ya tafi a can inda yake ganawa da Allah, sai ce ya Allah, ko ni babu Allah da nake ta kuka ina ta addu'a, da hannuna da ikon karɓar addu'a yake Allah, amma tun da ba ni da wannan ikon karɓar addu'a, nawa shine na yi addu'a, shi ma ya yi addu'a, amma zan iya isar da saƙon addu'o'insa gare ka, ya Allah, ka karɓi addu'arsa. Allah ya ce ya Musa, iko karɓar addu'a da tabbatar da addu'a ban sa shi hannun kowa ba, yana gare ni. Na ku ne ku yi addu'a, karɓan addu'a kuma ya tabbata a wurin na yake. Wannan babu Allah yana addu'a yana kuka, ni ko ba zan karɓi addu'ar ba. Annabi Musa ta ya Allah, me laifinsa, me yayi har ya zama yana kuka yana roƙon kuma ba za ka karɓi addu'arsa ba? Allah ya ce eh, haka ne, domin a lokacin da yake ta addu'a bai tattaro zuciyarsa a wurina ba. Kai zahiri kake gani, ba ka gani zuciyarsa. Ni ko a lokacin da bawa na roƙona ko yana ibada yana sallah, ina kallon gangan jikinsa kuma ina kallon zuciyarsa. A takbir, ina kallon zuciyarsa. Ke bawa Allah nan bai tattaro zuciyarsa ba ya dawo wurina, yana addu'a yana kuka, amma zuciyarsa yana ta yana hari, ya karkato da zuciyarsa wurin wani akuyarsa wanda ya baro gida yana juna biyu zai haihu. Nan ne zuciyarsa ne. Wai akuya ba ɗan adam, akuya ne mai yana da juna biyu, ko zai haihu ko zai mutu, wannan shi da tunaninsa. Kuma ga shi zahiri yana addu'a yana kuka ya daga hannu, amma zuciyarsa baya wurin Allah. Saboda haka Allah yake ba zai karɓi addu'arsa. Allah yana matuƙar farin ciki idan ka tashi kana bautar Allah, ka tsaye da sallah, Ka ce Allahu akbar, sai da aka ce almusalli yunaji rabbuhu, mai yin sallah yana ganawa da ubangijinsa ne. Ana son zaka gana da Allah, ka fito kyakkyawan fitowa. Zaka gamu da Allah, ka fito da kyakkyawan sutura, ka karkato da zuciyarka gaba ɗaya a wurin Allah, kana kiransa, kana ƙara tabbatar da la ilaha illallah a zuciyarka, cewa babu guru gare ka, baka dogara da laya ba, ka duba, ba ka ga wani mai tsafi, ba ruwanka da boka, ba ruwanka da yan bori, ba ka wani duk wani furuci wanda ke fitar da mutum daga musulunci, ba ruwanka da shi. Ka tsaya ga Allah, shi kadai zaka kira, shi kadai da madogarinka, shi kadai ne abin taimakonka, shi kadai ne wanda zaka nemi agaji da shi. Ka jaddada imani ta wurin Allah, ka kwankwasa ƙofar Allah da zuciya ɗaya, ba ka tunanin komai, Allah zai karɓi addu'a, zai karɓi addu'anka. Saboda haka ana buƙatar mu tattaro zuciyarmu a lokacin da muna ibada, muna tabbatar da wannan kalma a zuciyarmu da sallah da
وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.